Wata sabuwa cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta kan batun da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi na cewa ya baiwa duk wasu malaman makarantun allo tare da almajiransu da su fice su bar masa jiharsa cikin gaggawa. Wannan batu na ficewar malamai da almajirai da gwamna Nasiru El-Rufa'i ya yi ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda al'umma suka dinga bayyana ra'ayoyinsu, ciki kuwa har da Datti Assalafiy, inda yake cewa ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai na Allah. Na karanta wani labari da ya girgiza zuciyata a shafukan jaridar Zinariya wanda aka danganta da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. An ce gwamnan ya ce daga yanzu ba shi da buƙatar ganin malaman makarantun allo da almajiransu a jihar Kaduna. Gwamnan na jihar Kaduna ya baiwa dukkanin malaman makarantun allo da almajiransu umarni da su gaggauta tattara kayansu su bar jihar Kaduna a cikin gaggawa. Idan wannan labarin ya tabbata gaskiya, to jama'ar musulmi ku zama shaida, daga yau ni Datti Assalafiy na yanke ƙauna da alaƙa da wannan gwamnan. Ban sake ba shi goyon baya a siyasa har abada, in ji Datti Assalafiy, inda ya ci gaba da cewa duk da dai saura shekaru 2 ya rage ka zama tarihi a siyasar jihar Kaduna, mai girma gwamna ya batun ɗaukar mataki a kan manyan gidajen karuwai da ke faɗin jihar Kaduna, domin kowa ya san cewa gidajen karuwai guri ne da ake aikata mafi munin saɓon Allah a doron ƙasa, bayan zina da aikata luwaɗi da maɗigo a gidajen karuwai, kuma ana yaɗa miyagun cututtukan jima'i masu kisa da gaggawa. Me yasa ba a damu da ɗaukar mataki a kansu ba sai makarantun allo? Tambayar da muke, makarantun allo gurin da ake koyar da Alƙur'ani littafin Allah suke, me suke tarewa gwamnatin jihar Kaduna da za a ɗauki irin wannan matakin a kansu idan saboda cutar coronavirus ne? Su kuma gidajen karuwai da suke jihar Kaduna fa, wane mataki aka ɗauka a kansu? Me yasa karuwai da 'yan luwaɗi da masu aikata maɗigo suka fi kima da daraja a gurin 'yan siyasa sama da malamai masu karantar da Alƙur'ani mai girma? Wallahi mafita ga musulunci da musulmai a Najeriya shine malamai su shiga siyasa gadan-gadan, domin lokaci ya yi da ya kamata mu canza 'yan boko aƙida da malaman addini waɗanda suka karantu. Idan malamai ba su shiga siyasa sun riƙe madafun iko a tsarin ba, to akwai wani tsari da zai zo mai suna New World War Order. Akwai batun Total War Against Islam a cikin shi. Wannan tsari zai zo wani lokaci. Sun tsara haka ne domin hana addinin Musulunci a duk duniya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmi. Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkan sharri, amin summa amin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna goyon bayan a hana bara a jihar Kaduna ko kuma ba kwa goyon baya?